من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Dole wallahi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله محمد رسول الله. Muhammadu Rasulullah. Kai ku waɗancan Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Duk wanda ya kowa rowa duniya, to in an ka ce Muhammadu Rasulullah, kai ce sallallahu alaihi wasallam ya shu. In dai mugun marowaci kake, to kai mugun marowaci ɗaya ake ambaton Annabi Muhammad bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Kun mance da wannan, mun tuna maku. To dama shi aikin izala. Yan uwa musulmi, da farko muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ƙaddari yau muna 29 ga watan Bature, kenan watan 12, miladiyar haihuwar Isa alaihi salatu wassalam 2025. Sai hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kenan yau muna watan Rajab, muna cikin watan Rajab, watan da 'yan toliya, 'yan toliya, ina da mun gano 'yan toliya suka fara rikici, suka fara wata jawo rudani ga musulmi, musamman waɗanda ba su tsaya sun ka saurari mallamai ba, ko sun ka yi karatu, ko sun ka bi shugabanninsu da Allah ya ba su. Kun san Rajab da gare sai wani sai Sha'aban, wata guda tak mun ka rage wanda ba taɓa ba, sai Ramadan Karim. To watan gane wato shedan ka shiga, shedanin mutum da shedanin aljani, a yi ta rikici na ganin wata. Shugabanni suna nan biye tun da an kai idi, sallah babba ko sallah karama, ana nan biye da wata ana lissahi, ana nan biye da wata ana lissahi. Fadan mai alhurma sarkin musulmi Kuma ta ba Najeriya kudu da arewa, yamma da gabas, saboda baiwar da Allah ya mana gaba ɗaya musulmin Najeriya wajen abin da ya shahe mugun rikicin ɗin nan can da aka yi, sai an ka to gaba ɗaya cikin ikon Allah bai zan ɗai. Saboda haka da an ga wata da mai alma ta haɗi ta kwamitin da an ka naɗa, ba kuma mutanen Sokoto ɗaya a ciki ba, to suna nan biye, suna nan biye, suna nan biye. Shi wani da an yi sallah ƙarama an sallame, to shi ke na bar rikici, babu ruwa ne da lissafi wata addinin Allah. Sai Rajab ya taho, da na aka fara mi, da na aka fara rikici, su ɗauko nasu lissahi, sai su bar wanda shugabanninsu fadan mai alfarma sarki musulmi wadda sun ka biyo shekara guda ana nan biye, sai su ɗo nasu su ce to su ba su yadda har a kai inda za a cewa yau dibin hwarin gami Ramadan. To da nan sai a fara su ba su yadda ba. Idan fadan mai alfarma sarki musulmi tana da 28, to su 27 in ba da wanda ba gare su nasu sayewa, kuma sai Rajab ɗin da aka farawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. To mai girma magaji, ku yi ta hankuri, ku dai ku tsaya nan inda shugabannin ku sun ka tsaya. Bin shugaba dole ne, in ba hiliyar taho yana so ma Allah ba. Bin shugaba daga ƙole har ƙasa, in dai shugaba ne, bi ne dole ne a musulunci. In baka bi shi ba, to Allah ka saba ma, kuma ka saba wa manzon Allah Annabi Muhammad. To kun jiya, ko kula, Ramadan ya yi kusa, kuma za ku tabbata za ku fahimta watan sai kun ce lalle ko an yi magana ga ko da aka ƙara Ramadana, musulmin Najeriya da har wasu makwabta ma abin ya zo misali daidai, kuna da 29 ko 30, shi ko ɗan zando abin da aka yi 27. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu. To ‘yan uwa musulmi, a yi hankali. Yau ga dukkan alama 8 ga watan Rajab ko hijira annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1140 da ƙwara bakwai sama da 400, 1440 da 1400 da nawa da 47 yar. Yan uwa musulmi, ga mu kwamitin da'awa na jiha na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto gaba ɗaya, ƙarƙashin jagorancin mai girma na addini Alhaji Muhammad Suleiman Robo da shugaban malaman jihar Sokoto Malam Umar Mai Dama Shagari. Akwai wanda a bako cikinsu? Bale mu sauke, bale mu almajirai. Yan uwa musulmi, walima ta tsara mana. Muna godiya ga Allah, kuma muna ƙara addu'a ga mai girma magaji Mai Damma. Allah ka yi mu rayuwa ta albarka. Duk da wanga aikin su magajina, to abubuwa sun yawa na lalurar jama'a. Don haka kaga limame ne ya yi, in bai samu lokaci ba a kirawo malamai. Za a ƙara girmama limamin magaji, saboda gaskiyar da ya kawadi ana ganin ijiyawa kiran ma wadda kullum ya gani. Za mu zo yanzu da mun ka taho, in liman na nan ya sa abin da ya ka faɗa muku shi na muka faɗa muku, sai darajar liman ta ƙara mi. Ashe to, ashe abin ga da liman ka faɗa mana, wallahi ga 'yan izala can sun tabbatar suwa.
Wallahi ga can, ashe liman da gaskiya ta yi. Ko su da aka ganin cewa wai ashe sun zo da sabon addini, ashe ba gaskiya na ba. Liman bai samu daraja ba. Walima musulunci ya ce a yi ta, a ci abinci, ba ma a ci nama, a ci nama, a ci akuya. In babu akuya a ci bunsuru, in babu bunsuru a ci rago. Na yi sama ne fa. In ragon ya yi kaɗan a ci sa. Kusa da in san ma gaba ɗaya ana ganin ƙila gayyatar walima ƙila irin ta tsoron bobona a saura ƙumi a yanke. Duk annabi ya ce ku yi walima ko da ya ce ma ainihin Abdulrahman yi walima ko da akuya ne. To ita tattara munan kuma wannan ango Allah Maɗaukakin Sarki shi ba shi hankuri da shi da iyali ne. Ba zama lahiya ba takwan. Ba a zamani ba da wuya ga ɗarmi an zauna lahiya da mace da namiji da mace. Eh, kai roƙan masu Allah shi ba su hankuri. Wani bo har kai wa kawa da koko ta ruga mai hararar da yaka kwana uku bai mace da ita ba. Mace, mace ya sa cikin tandun man shanu ta yi dubul-dubul. Tandun man shanu duk iyaka jin daɗi annan. Wallahi sai ta radda duk in faɗa ma ta samu sakan 3 ga yini guda bata ci abinci ba. In ta so mai hukunci sai ta jawo ta ce, "Miya a wani zama da kai?" Eh, yaushe na da ɗaya ba san abin da ka ƙulla ma mutum rayuwarmu. Hali ne. Ta mance hali ne. Wani ɓangare butulu na mata. Kunkuru butulun maza kuke mazajen ku. In kun ga zan butulun Allah bala yayi duk ya wuce kuke. Don kowa ka zan butulu ne to haram na, amma wallahi ka zan butulu ga Allah arne kake. Don butulu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya hangi wuta sai ya ga duk mahi yawanta mata ne. La ilaha illallah Muhammad. Ke yau gabe sa ki koma ga Ubangiji ki, ki bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki bi matan manzo Allah ki huta ki. Tunda duniya an faɗa maki an isa ta manzanki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko da yallen ka wuta jahannama ku kun hi kowa yawa ciki. La ilaha illallah Muhammadu. Yalle yaddi bi aljanna talakawa na a ciki mahi yawa. To kai ka ji kai talaka, kai mai ganin kai in ka gama wani ya wuce da bakan mota tilin tilin ka ce wai Allah, wai Allah, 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 50 irin waɗanga. Na ne rikitaccen banza. 50 mi? Allah tirela dubu, kai, tirela dubu, ka sai idan same su. Yan uwa musulmi, kun ga hikima walima kenan. Yanzu kamar yadda wani malami ya ce, da wata gayyata ce ta sharholiya, da na tabbatar da magaji ba a batun kwana. Haɗa ɗaya rududun dun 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 dun, rududun dun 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 dun, ana kula wani ko ana ta mata da maza haɗe haram. Ga ya ku ji malami na farko, wane ne ya buɗe? Malam Awwal Bodinga. Kun ji abin da ya magana. Malami na biyu ya zo, wane ne? Malam Hamisu. Kun ji bayanin da ya yi akan abin da ya shahi mata da kuma mu'amala su tsakaninsu da mazansu. Kuna ji? Malami na uku ya taho tauhidi. Tau. Malam mai tunnuku ko? Dokta Abdullahi Ningyaɗi, malam mai tunnuku. Limamin tunnuku ne. Ya taho ya ce to tsaya. Ai ni ya tuna man wani misali da wanga misalin na hankali. Kun san wani, kun san hankali da amfani.
Hankali ba ƙaramin unhwani yake ba a cikin addini, amma ba a yin addini da hankali ɗai. Kun san lokacin can gabanin lokacin da mai alfarma Sarki Musulmi Abubakar na uku yana raye, Allah shi mai rahama. Saboda yadda da an kai da shi, saboda daraja ce a musulunci, har ya kai wajen ana rantsuwa da rawani ne. La ilaha illallah. Na rance da rawanin Sarki Musulmi. Wane wallahi bai, wallahi bai, wallahi don Allah, wallahi bai. Kai, mu don Allah kai. Da rance da rawanin Sarkin Musulmi bai ne, ya ce to da shi kenan, ku ƙyale shi ya ruhe. La ilaha illallah. Kuma dibo, rawanin Sarkin Musulmi kar ku manta. Ba tuwahi ne ba, sai an waye gari wata rana yana bola. To kai ka rance da rawani. Kuma rayuwar sarki bai yiwa har ya mutu ya tai da rawani na a sa cikin kabari. Rawani guda. Shin hayyul la yamutu za ka rance da shi wanda har abada yana nan ubangijin talikai? Za ka rantsuwa da shi wanda abadan abadi, ya hayyu ya qayyumu, ya man biyadihi malakutu samawati wal ard, ya man kullu yawmin huwa fi sha'an, ya man la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, ya man kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To ƙarshen ta an ka ɗora rantsuwa da rawanin Sarki Musulmi Abubakar. To kun san in Allah bai sa abu ya zan ibada ba, har abada bai zama. Tunda manzon Allah bai sa ya rantsuwa da wani ba ya zan ibada sai da Allah. Ba rance da shi ba. Ana nan, ana nan sai Allah ya mai alfarma Sarki Musulmi Abubakar na uku rasuwa. Allah ya gafarta. Taudada sai an ka taho wurin naɗin sarki. Sai shaidan ya shiga. Sai an ka kunna Maccido, kaga duk sun tahi. Hadda sauƙi, Allah shi gafarta musu. An ka taho sai shaidan ya shiga. An ka ce ga wanda an ka nada. Mai alfarma Muhammadu Maccido. An ka ce in juwa kai in juwa. Sai nan da an ka juya. An ka ce ba a so, ba a so. An ka kawo Dasuki ya hau. Ni na san da fiye da shekara gidan nan ma Shek wanga ke kiran sallah cikin gidan nan yana ba da sallah. Shek Suleiman. Balarabe na Shek Suleiman wanda ya yi aiki, Balarabe ne na Masar. Ɗiya ne ma suna arme ƙasar ga, kuma jihar ga. Shek Suleiman. Shi ka ɗora kiran sallah, ba gida sarki ma, cikin gida sarki da su kiran sallah, ka yin sallah. Ƙarshen ta ya ku jama'a. Ana nan, ana nan sai an ka naɗa Sarkin Musulmi Dasuki. A'a. To, mi ka faruwa? Yau aka ji rantsuwa da rawani, gobe aka ji rantsuwa da rawani. Kun san dalili? Saboda an kawo wanda bai jittu ga mutane ba, in ka rance ka ce, "Na rance da rawanin Sarkin Musulmi," sai kowa ya dibe ka, wani haka ruhi. Allahu Akbar. To da ibada Allah ce, da ɗorewa za ta yi ta tahiya. Da ka ce ya rance da rawanin Sarkin Musulmi, a. Don haka Malam Haruna sai ga hadisi, man kana halifan, duk wanda ya zan zai rantsuwa, fal yahlif billahi aw liyasmut, wata ruwaya aw yaskut, ya yi shu in ba da Allah zai rantsuwa ba. Kun san dalili? Rantsuwa wa ibada ce, in ka rance da wani ka bauta mai, to shikenan ka ji yanzu. Saboda haka Allah ɗaya aka kira guda, wahdahu la sharika lahu, wahdahu la sharika lahu. An yi zamanin ƙasar ga saboda wa'azi duk abubuwa suna cikin ikon Allah. Da ka ta waɗuwa Shehu Ɗan Fodiyo ka agazan, la ilaha illallah. Ko Shehu da Bello kakan jama'a. Mallamai su masu ilimin suka cewa, kamar yadda Malam Haruna ya ce, ga ilimi cikin littafai namu, su Lawali da Sani ɗin da kai Malam Haruna, ga su ha. Mallamai ka cewa, in masu ilimi ka cewa mallamai suka ce, in ya ce faɗa mujaddadi. Kun san abin da a fasar mujaddadi? Kun sani mana, mujaddadi kamar wanda ya sabanta. To wane na? To shi na, shi ya ke shi ke na iyaka ta annabi.
Duk yanzu saboda ya ku jama'a, wa'azin ga da ake yi, in kana musu, te shiga littattafai, ce limamin ka ya ɗauko hadisai ya fassa, ya yi ma bayani, ko littattafan musulunci, ku gani za ku cimma waɗanga abubuwan. Ƙarshen ta Malam Yunus shi ma ya taho ya zuba. Jama'a, ban mu samu albarkar juna ba. To na ina haka aka samu albarkar juna, ba ka yi kwance ba ka taɓe baki. Babu ilimi, babu menene, ka yi kwance. Allah ya zauna adalci, Allah ka ba da ya zauna adalci. Ga bakin nan tab da kohon shirki. Baka girmama Allah ba, balle shugabanninka. Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki shi sakanka ma waɗanga malamai da alheri. Kuma mai girma magaji, Allah shi ƙara mizani na alheri, kuma zuriyarka Allah ya saya masa albarka. Kuma yadda an ga ya ce mun kaɗan tunatarsuwa, ba karantarsuwa ba, tunatar da abin da kun ka sani, Allah ka saya ma wannan karatu albarka. Kuma wanga bawan Allah da ya arme, Allah ka ba zuriya ɗaya ba. Allah kuma ana ka sa ya zan abun koyi ga garin mai girma magajin Ƙauren Miyo. Ya Allah, don girman zatin ka mai tsarki. Waɗanda sun ka rige shi, sun ka riƙa garin ga, Allah ya gafarta musu. Da shi da waɗanda aka yi, Allah ka ƙara mana masu tsoron Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Jama'a, mun saurari taliki wa'azi daga bakin Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami, daraktan da'awa. Allah ya saka mishi da alkhairi. ‘Yan uwa musulmi, akwai buƙatar neman addu'a. Akwai wani bawan Allah yana nan kwance bai da lahiya, wato magajin Tandarawa, Alhaji Labaran. Yana nan makwabci ne, insha Allahu ana buƙatar mutane su taimaka mishi da addu'a, Allah ya bashi lahiya. Bayan haka kuma akwai wani bawan Allah shi ma mai buƙatar addu'a. Shi wannan bawan Allah shi kuma ɗabi'a ta yi ya samu samari ya cusa su cikin waton ɗamarar sarki, sojoji. Allah ya saka mishi da alkhairi. Amin. Wannan bawan Allah yana nan cikin barikin soja, kamar yadda muka samu wannan ta ingantaccen hanya daga limamin Rima Basin kuma sakataren JIBWIS, Malam Dr. Abdullahi Nusa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan bawan Allah ana kiran shi Malam Umar, barikin soja. Allah ya saka mishi da alkhairi. Yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira mai wakilin magajin Ƙauren Miyo wanda zai yi muna jawabin godiya, shine daraktan da'awa na Bodinga Local Government, Malam Abubakar Ƙauren Miyo. Malam Abubakar, sai ka zo ka wakilci magajin garin Ƙauren Miyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waton na tsayu na a madadin mai girma magajin Ƙauren Mido da shi da 'yan uwansa da al'umma ta yi da ya gayyata domin a gabatar da wannan walima ta ɗanɗansa Rabi'u da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari ya samu ƙaruwa ta aure. Shina miƙa godiya ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara haka ta faru, domin ikon Allah na, ƙarfin Allah na, ba dubara teta ba. To shina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shina godiya ga shugabannin da aka kira, kwamitin da'awa na jiha Da aka gayyata ya yi ƙoƙari kuma ya halarto, aka gabatar da tunatarwa kamar yadda mai gida ambata, da nasihohi daban-daban waɗanda suke masu tsada. Allah Maɗaukakin Sarki saka da alkhairi. Kuma haka shi na miƙa godiya tai ga dukkan sauran al'umma mahalarta wannan wurin, mazansu da matansu da suka halarta a wannan wuri domin ɗai taya murna da kuma samun lada da ake samu ga wanda ya karɓa kira na walima. Allah Maɗaukakin Sarki saka mu kowa da alkhairi, shi mai da kowa gidansa lahiya. Da sakatare zai ban dama na faɗi wata magana wadda naka so in ba da shawara. Wato ina so in ba da shawara, mai gida ya ambaci muna cikin watan a ainihin a ba Sha'aban ba, Rajab. Haka ne ko? To za mu cimma watan Sha'aban. To kun ga ana nan ana ta ƙoƙari ana yin aure. To saboda Allah, don girman Allah, na ba da irin wannan shawara wurin wani wa'azi da mun kai jiya. Don girman Allah, masu wanke ɗiyansu su sassauta, su babbari ana macewa zuwa ga azumi. A zan ka ɗan raga ma waɗannan da an ka ɗan ma alme kwana 20 ko sati 2, sai a ɗan rage abubuwa, saboda dama suna da soyayya kashi uku. To tun gida an kashi kashi biyu, wadda ta rage kashi guda. To kashin nan guda in an ka mace ma azumi ba a iya hankurinta. Ni na shaidi haka, wasu sun shaidi haka. Wani wata rana muna hitowa sai ya haɗu da ni, ce mallam assalamu alaikum. Ni ce wa alaikum assalam. To Allah kai hankuri a ba da shawarar ka. A ba ta yi doguwa ta ba, wato ba wani nassi za mu kawo wanda zai ce ya an haramta ta ba, amma dai shawara ta aka bai. Wallahi na hitowa ne kai haɗuwa da ni, ya ce shina da tambaya. Ni ce mi ya tambayar ka? Sai kyalkace da dariya. To na san dama an gona. Sai ce mi ya faru halan ka je halan ka yi abin da ba daidai ba? Ce wallahi riƙe shi ta yi da rana ka ta. Ya ce an kawo yanzu wajen kusan azumi uku sun ka lalata. To don an mace ma azumi na da an ɗan raga musu zarafi, to Allah ya so ba za a samu irin wannan ba. Saboda haka shawara ta ba wani nassi na wanda zan karanta ba akai. Allah Maɗaukakin Sarki shi ba mu ikon kiyayewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar. Daraktan da'awa kenan na Bodinga Local Government, Allah ya saka masa da alkhairi. A yan uwa musulmi, za mu kira shugaban JIBWIS na Bodinga Local Government kuma daraktan ilimi da ilmantarwa na jihar Sokoto na JIBWIS, kuma na'ibin limamin masallacin Saidina Hamza, shine a Sheikh Dr. Abdullahi Abubakar Bodinga.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah, muna roƙonka, zunubanmu ƙanana da manya, da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka gafarta mana su. Allah ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu da shugabanninmu na addinin Musulunci. Allah, waɗanda sun ka riga mu, ka yi musu rahama. Waɗanda an raye da mu da su, Allah ka ba mu jinkiri mai albarka. Idan cika mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah, wannan auren da aka yi wanda muka halarci wannan walima sanadiyyar sa, muna roƙonka ya Allah ka sanya albarka cikin wannan auren. Allah ka ba su hankuri da junansu. Allah ka ba su zuriya ɗayyiba. Allah ka sa su kasance ma'aurata har a gidan aljanna. Wannan magajin Ƙauren Miyo da ya yi ƙoƙari ya gayyato domin aka zo aka faɗi Allah ya ce, manzo Allah ya ce, muna roƙonka ya Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ka sa ya gama da lafiya. Allah ka albarkaci zuriyarsa. Akwai mutane daban-daban da waɗanda aka ambata da waɗanda ma ba ambata ba, masu bukatu daban-daban. Allah ka san bukatun kowane mu, muna roƙonka ya Allah ka biya da mana bukatun mu na alkhairi. Abinda aka san haka, Allah ka canza ka maida mana shi alkhairi. Sauran matasanmu maza da mata waɗanda ba su da aure, muna roƙonka ya Allah ka hore mu mazajen mata na gari.
Allah, su ma matan ka hore musu maza na gari. Allah, duka aurarki mu gaba ɗaya ka ƙara sa albarka a cikinsu. Allah, wannan ƙasar tamu Najeriya tana cikin rikita-rikita. Allah, kai ne mai bada zaman lafiya. Muna roƙonka ya Allah ka zaunar da mu wannan ƙasar mu lafiya. Duk matsalolin da muke fama da su, Allah kai ke maganin su. Allah ka yaye mu da su. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.